Yau jikinka ne zai zama malaminka na Turanci, ma'ana yau jikinka ne zai koya maka Turanci. Gaɓoɓi nawa zaka iya faɗa sunansu a jikinka da Turanci? How many parts of your body can you name in English? Gaɓoɓi nawa zaka iya faɗa a jikinka da Turanci? To a gurguje, touch your head, ka taɓa kanka. Touch your head, ka taɓa kanka. Touch your hair, ka taɓa gashinka. Touch your face, ka taɓa fuskarka. Touch your cheek, ka taɓa kumatunka. Touch your chin, ka taɓa haɓarka. Touch your ear, ka taɓa kunnenka. Touch your eye, ka taɓa idonka. To da yake tare muke koya, ga misalin da nake so kafin mu zo darasi na gaba kaima kayi da dukkan kalmomin da aka faɗa na ɓangarorin jiki. Misalin kuwa shine this is my head, wannan kaina ne. To kai wa sauran kalmomin da muka faɗa, kuma insha Allah a darasi na gaba za mu faɗi ƙarashin kalmomin da kuma yadda za mu faɗaɗa su a cikin magana. A ƙarshe, kar ka manta da cewa English ba wahala.